Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Muna yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan taro kuma ya nuna mana wannan rana ta 10 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda ake tunawa da ranan ɗaurin aure ko kuma aure wanda ya gudana tsakanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma Sayyida Khadija alaiha salam, wanda wannan taro ɗin kusan ba a saba da gabatar da shi ba gaskiya. Waɗanda suka zo da wannan tunani ɗin suna daga cikin waɗanda ya zama sun assasa raya wannan munasaba ɗin a nan, saboda a shekarun baya irin waɗannan tarurruka ɗin waɗanda suna da mahimmanci, to amma kuma ya zama na cewa ƙila saboda ba dai a yi iltifati ba ne ko kuma dai abubuwa ne suka yawa ga ɗalibai, ya zama ne cewa dai ba a yi. To Allah ya saka ma waɗanda suka shirya wannan ɗin da alkhairi. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, yau 10 ga wata na Rabi'ul Awwal, wanda ya dace da ranar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri Sayyida Khadija alaiha salam. Idan ana magana ta wacece Sayyida Khadija ko kuma wane ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani abu ne wanda kila ba sa buƙatan ta'arifi, ko ba haka ba, ba sa buƙatan ta'arifi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine dai cikamakon annabawa kuma shine cikamakon manzo. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin ya zama ya cika abin da sauran manzanni suka zo da shi. Kuma kamar yadda ya zo a ruwayoyi daga manzo ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake ta umarni da kuma ba da shawara da irshadi ga waɗanda suke so su yi aure, ya zama na cewa sun tantance, sun ƙwanƙwance, sun zaɓi matan da suka dace da su, waɗanda kuma za su taimaka masu a wannan hadafin da suke a ciki. To ko ba komai ba zai yi a ce shi da ya wannan umarni ɗin ba sai kuma ya zama na cewa ya zama ya gaza wajen yin wannan ɗin. Saboda haka muna iya mu ce a iya wannan za mu fahimci matsayi na Sayyida Khadija da kuma matsayin da ta kai a addininta, wanda hakan ya sa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓe ta daga cikin sauran mata a wancan lokaci ɗin. Musamman ma duba da abubuwan da ake ta faɗi, wasu su ce ta taɓa aure sau ɗaya, wasu ma su ce ta taɓa aure sau biyu, shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta a karo na uku. Saboda haka duka dai wannan ba wani abu ba ne wanda bisa ƙaddarawan ya tabbata, to ba wani abu ba ne wanda zai zama wato abu na aibi, duba da abubuwan da suke a tarihi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana iya ba wani annabi daga cikin annabawa ko ma manzo mace wacce kila wato ita ba mumina ba. Haka kuma za mu ga wanda yake kila ba mumini ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi matar da take mumina, ko ba haka ba? Kuma a yanayi na zamantakewa da kuma yanayi na tsarin Allah duka zai iya ya kasance sai da Khadija ta yi wannan aure ɗin kafin ta auri manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan muka kalli wannan za mu iya cewa maybe Sayyida Khadija alaiha salam ta yi aure, kuma yin aurenta ga waɗanda ta aura baya nufin cewa ita ba ta da imani ko ba kamila ba ce ko wani abu makamancin wannan, duba da yadda Allah ya ba mu tarihin Asiya matan Fir'auna da kuma matan Annabi Nuhu da kuma Annabi Lutu alaihimus salam. Idan muka kalli wannan kamar yadda ya zo a tarihi, asalin haɗuwan Sayyida Khadija alaiha salam da kuma manzo ya fara ne ta wani abu wanda mafi hatsari, ko ba haka ba, shine abin da ya shafi batun dukiya. So da yawa ma kila za ku ga ba kasafai ma ake gane mumini in ba irin harkar kuɗi ko kuma harkar dukiya ɗin ba.
Saboda ya zo a cikin ruwaya cewa ma kada ma ku damu da yawan sallolinsu ko yawan ibadojinsu ko yawan azuminsu, wato ku jarabce su a yayin ba da amana. Saboda haka a irin wannan yanayin ne Sayyida Khadija alaiha salam ya ta haɗu da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a harkar kasuwanci, ko ba haka ba? Domin me? Kana iya kaga mutum sallar shi ko azumin shi ko riƙon amanan shi duka abubuwa ne masu kyau, to amma kuma kana iya ka same shi da gazawa ta wasu abubuwa ɗin wanda yake na mu'amala da kuma na zamantakewa, yayin da kuma kila wani kuma za ka ga ya cika ta kowane fuska ɗin. Saboda haka sai ya zama na cewa Sayyida Khadija, kamar yadda aka sani, tana daga cikin wato masu kuɗi a wancan lokaci ɗin, masu dukiya a garin Makka, wanda har takan ba wasu su yi mata kasuwanci, wasu sukan je su yi mata wato tijara na ɗaukan kayan da ake da buƙata ƙila daga nan garin Makka zuwa wani waje, da kuma siyo ƙila wani abin da ake da buƙata a shigo da shi garin Makka, irin dai wannan abin da aka saba a lokutan baya, duba da yanayin hanya, ba irin yanzu wanda kawai za a buga mota ne ya zama an tafi a je a siyo abin da ake so. To sai ya zama na cewa Allah ya haɗa ta da manzo sallallahu alaihi wa alihi. Duk da ya zo a ruwaya cewa akwai wani malami irin maluman nan na Yahuda a wancan lokacin za a ce, ana zaune haka a gida sai yake gaya mata cewa to akwai wani saurayi da zai wuce nan ba da jimawa ba, saboda haka wannan yana daga cikin bayi na gari kaza kaza, irin dai maganganu makamantan wannan, saboda haka ki yi umarni a je a zo da shi. Saboda haka sai ta sa daga cikin bayi da ta mallaka a wannan lokaci din mata, ta fita ta ce to ana kiran manzo. Da kuma ya zo sai da Khadija take tambaya cewa ya ga wanda ka ce din zai wuce shine aka gani wannan. Shine ya ce mata ai wannan shine annabin ƙarshe, saboda ya zo a cikin Attaura cewa zai zama mahaifiyar shi ta rasu, mahaifin shi ya rasu, kuma kakan shi da ammin shi ne za su raine shi, saboda haka kuma zai zama ya auri ɗaya daga cikin mafifitan mata a matayen Laraba, wanda kuma ke ce. To tun daga wannan lokacin sai ta ji cewa tana son manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma da abin da ya ƙara haɗa su na harkar kasuwanci, sai ya zama na cewa dai duka wannan soyayya ɗin ta riga ta shiga a tsakankani, wanda kuma kamar ma yadda ya tabbata a tarihi ita ce ta fara nuna cewa za ta aure shi, ko ba haka ba? Saboda ko da ma ba don wancan abubuwan da ta ji ba, maybe saboda amana da gaskiya da kuma da ta gani daga gare shi, wanda kuma sanannen abu ne manzo tun kafin a aiko shi Larabawa sun mashi shaida da cewa yana da riƙon amana, yana da gaskiya da makamantan wannan. Saboda haka sai ya zama daga nan ne abubuwa suka fara, har kuma ta haɗa shi da yaranta da ake ce ma Maisara, suka tafi kasuwanci. Bayan ya dawo shi Maisara ɗin yake bata labarin abubuwan da suka faru da kuma yadda manzo ya kasance a can, duk abin da ya taɓa ya kasance mai albarka, ko ba haka ba? To sai ta ji cewa ta ƙara son shi. To har ma da take da za a ƙara komawa take cewa to ga fashi nan a kula da shi, kuma ta ɗauki taguwanta ko abin hawa wanda yake